Sani ya samu kyakkyawan shaidu ga manyan da muke ziyara. Manyan da muke ziyara kuma mahi yawanci daga cikinsu sun goya bayan Sani, kuma sun ce Sani ya cancanci wannan kujera. To ga abin da nake gani, idan dai irin mutanen da muka ziyarta za su ce Sani ya cancanta, to bin na gaba bin Allah, tunda su suna hango abubuwan da mu ba mu hango ba. To bisa ga abubuwan da suka hango muna matasa, na tabbatar da mutanen da muka tuntuɓa ga wannan takara ta Honorable Sani Musa Rabano, ko da gwamna za a takara, suna iya tsaye da ɗan takarar gwamna ga jam'iyyar APC, domin sun ga yau sun gajiya. To an ga irin kwatanta adalci da gaskiya da ya yi, wanda shi ne musabbabin da ya sa matasa suke kira gare shi da hito takara. Ni na san lokacin da Sani bai ma hito ba, sai ka ga matasa sun zo daga ƙungiyoyi sun ce Sani ya cancanta ka hito shugabancin matasa, domin kai ka san ciwon mu, kuma muna ganin result idan muka kawo maka korafi. Kai ni ko ni ka takarar gilluda ga gaba ni ji irin yabo da kuma kyakkyawan shaidun da Sani ya samu, to wallahi na hankura, na jaye, na yi mu baya a gare shi. A riba a aza ga skelan awo a gane shin wani mutum ne yake da ɗimbin matasa tare da shi, ya na ɗaya kenan. Wani mutum ne za a same shi a koda yaushe ba a taɓa ji ne da wani abu da za a ce ya yi jagoranci wajen cin mutunci ba. Sani tun daga kariya ta siyasa har zakwa yanzu, babu wani mutum guda guda mahaluki wanda zai ce Sani ya yi jagoranci an ci ma wani babban mutunci a jam'iyyar APC, ko kuma an ba shi saƙon wani mabiyi ga jam'iyyar APC ya riƙe. Hasali ma ni ina tausan Sani, tunda daga lokacin da Sani ya fito takara zakkuwa yanzu, ni in na ga kuɗin da yake kashewa sai in ce to ni gaskiya ko ni ka bi ɗan youth leader ba zan iya kashe wannan mukami ba don takarar youth leader. Sai ce ma mai Islam, ai ba kuɗin nika dibi ba, in menene makoman matasa? Wanda yanzu matasan jam'iyyar APC ina yaba musu bisa ga an haɗa gwamnati shekara 2, amma babu wani mutum guda matashi wanda ka amsa suna matashi wanda yake da mabiya kuma ya taka muhimmiyar rawa ga jam'iyyar APC wanda ya bar jam'iyyar APC. To irin wayannan abubuwa su ne shi mai girma ɗan takarar shugaban matasa na jam'iyyar APC ya duba, ya ce to ya kamata hito takarar shugabancin jam'iyyar APC domin wayannan matasa a samu musu abun yi.
Assalamu alaikum.
Su da kuma kokon baran da suka kawo gare shi na hito takara, ya ce insha Allahu zai tsaya takara, wanda idan Allah ya bashi nasara ya samu wannan kujera, ƙudurin Sani na farko zai samu matasa abin yi, wanda yake zai iya kabu kabu a shige gaba a samu mashin a bashi, wanda ya iya faci a dan mai sana'a ya faci, wanda ya iya walda, ko duk dai sana'ar da matashi ka iya yi wanda zai dogara ga kai ne. Sani yana son ya kashe cewa a matsayin mutum na ɗan takara ko wanda aka zaɓa, idan ya zo ga jihar Zamfara wanda zai ga matasa sun taho sun yi mai cincirundu bakin ƙofar gida ne. To insha Allahu nan gaba idan Sani ya riƙa, za a nemi wannan abu a rasa, wanda yana ɗaya daga cikin abun da ya sa matasa suke samun saɓani da waɗanda suke biya ga siyasa.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar wadda aka sani, sunana Abubakar Aliyu, wanda aka fi sani da Mai Islam.
Ba wannan ne karon farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV ba. Domin akai-akai hakan shigo wannan gidan TV namu inda muke tattaunawa da kai akan maudu'ai daban-daban, musamman na siyasa, kuma ma a siyasan a jam'iyyar ku ta APC. Za mu so mu san a wannan lokaci a da wace aka zo.
To, kamar yadda na saba shigowa wannan gida na Mai Biredi mai albarka domin yin tsokaci ga wasu abubuwa da su kuwa danganci siyasa. A yau na zo ne in yi tsokaci akan ɗan takarar shugaban matasa na jam'iyyar APC, Honorable Sani Musa Rabano.
Me za ka yi magana akan shi wannan a Sani Musa Rabano ɗin?
To, bisa ga tsakani da Allah, ni ina dai cikin kwamitin da Sani Musa Rabano ya naɗa domin tuntuɓar shugabannin jam'iyyar APC, wanda ni abin da ya ƙara mun ƙaimi da zumma a cikin wannan tafiyar, dukkanin mutanen da muka ziyarta babu wani mutum guda da ya shaidi Sani da cin mutunci.
Na ɗaya kenan. Na biyu, babu wani mutum guda wanda ya ce ma Sani, Sani ya jagoranci matasa ko wasu mutane a yi ma wani ta'addanci. Sani ya samu kyakkyawan shaidu ga manyan da muke ziyara. Manyan da muke ziyara kuma mahi yawanci daga cikinsu sun goya bayan Sani, kuma sun ce Sani ya cancanci wannan kujera. To ga abin da nake gani, idan dai irin mutanen da muka ziyarta za su ce Sani ya cancanta, to bin na gaba bin Allah, tunda su suna hango abubuwan da mu ba mu hango ba. To bisa ga abubuwan da suka hango muna matasa, na tabbatar da mutanen da muka tuntuɓa ga wannan takara ta Honorable Sani Musa Rabano, ko da gwamna za a takara, suna iya tsaye da ɗan takarar gwamna ga jam'iyyar APC, domin sun ga yau sun gajiya.
A ganin cewa akwai abin da ke jan hankalin mutum na yabi mutum a matsayin ƙila wanda ke ganin ya cancanta ya bi shi a siyasa ko kuma ya mara mai wajen yaƙin neman zaɓe. Na san kana da mutane da dama, wasu abokanka ne, wasu kuma ana zama mutunci da su ba a amma dukansu sun hito takarar wannan kujera da yake so ta shugaban matasa na jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Me ya ja ra'ayinka da cewa duk waɗancan baka bi su sai shi?
To, kamar warka ce me ya ja ra'ayina, ko da yaushe idan mutum ya cika musulmi ko kuma ya yi imani da kaddara mai kyau da mara kyau, abin da ya kamata ya fara dibi kowace kujera zai zaɓe, menene maslaha ga al'umma. Wannan mutum ne dai tun kafin ya hito zaɓe ya samu kiraye-kiraye na al'umma na cewa yana iyawa. Dalilin da suka ce yana iyawa, Sani bai taɓa riƙa kowace kujera ta jam'iyya ba, amma ko da yaushe zaka gan shi cikin matasa, duk wani abu da ya danganci matasa zaka gan shi a cikin shi. Sani kuma babu wani matashi guda a jihar Zamfara wanda zai korafin an ba shi haƙƙi na Sani ya riƙe. Wanda a duk lokacin da ka ga matashi na ƙorafi akan shugabancin matasa, shi shugaban matasa ba wai kuɗi ne gare shi ba a je waɗanda ya iya ɗaukowa ba matasa. In ya za a yi ya je ga shugabannin ya amsa kuɗi ko ya isar da saƙon matashi zuwa ga shugabanni. Shugabanni su ka diba yiwuwar me ya kamata a yi su damƙa ma shugaban matasan nan saƙo ya zo gare su. To Sani bai taɓa riƙa wani shugabanci ba, amma ya yi ƙungiyoyi daban-daban yana shugabancin su. To an ga irin kwatanta adalci da gaskiya da ya yi, wanda shi ne musabbabin da ya sa matasa suke kira gare shi da hito takara. Ni na san lokacin da Sani bai ma hito ba, sai ka ga matasa sun zo daga ƙungiyoyi sun ce Sani ya cancanta ka hito shugabancin matasa, domin kai ka san ciwon mu kuma muna ganin result idan muka kawo maka ƙorafi. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sani na aje ra'ayina na bi ra'ayin al'umma, inda ya kamata duk mutum lokacin da yake da nashi ra'ayi yaga inda al'umma suka mai da gaba, idan da ya ci gaba yake so, to ya kamata a ce ya mara ma Sani ba. Kai ni ko ni ka takarar gilluda ga wagga gaba ni ji irin yabo da kuma kyakkyawan shaidun da Sani ya samu, to wallahi na hankura na jaye na yi mu baya a gare shi.
A ganin cewa wannan takara ta jam'iyya ce, yawanci za ka ga kusan a manya suka taka rawa wajen ganin cewa an yi sulhu tsakanin 'yan takarkari. A waya Allah su dibi mutum saboda cancanta ta su ce a ban mai ko kuma saboda wani babba da a gare shi. Menene kiran ka ga su waɗannan shugabannin jam'iyyar APC na idan lokacin a tsayar da 'yan takarkarin ya yi ko zaɓen a mara ma wannan ɗan takara da kake goyon baya?
To mai biredi, kamar yadda ka ce, ita jam'iyyar APC bisa ga maslaha da gudun kuma rarrabuwar kawuna, al'adar ta ce a jihar Zamfara da wuya ka ga shi mukami wadda ya danganci shugabancin jam'iyya daga matakin runhuwa har local government har zonal har state da kyakka ga an tsaya an yi zaɓe. Dalilin kuma haka na shugabanni da suka ganin zaɓen shine abin da zai kawo rarrabuwar kawuna a cikin jam'iyya wanda ake zaunawa a maslaha. To ni kirana a gare su shine su dubi irin abin da aka yi a baya, tsaye da mutanen da jama'a ba su so shi ya kawo mana abin da ya faru a baya. Wasu mutane, ni na tabbatar da nan akwai mutumin da zai cewa Zan zaɓi wani APC, amma wani ba zan zaɓe shi ba saboda bai cancanta ba. To abin da muka yi da muwa da shugabanninmu duka ya zama mana darasi, kuma na tabbatar da shugabanninmu sun ɗauki darasi, tunda akwai wasu maganganu da jagora Dr. Abdulaziz Yari Abubakar ya yi a Mahora lokacin da ya yi zama da State Exco, wanda ya ce yanzu lokaci ne da za a tsaya a diba cancantar ɗan takara wanda za a tsaye da shi, wanda al'umma suke so, domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ba zan mance ba, mai girma Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ministan tsaro, ya lokacin da ya zo barka da sallah nan garinsu Maradun, lokacin da ya kira zone ɗin abu Gumi Bukkuyum da zone ɗinmu na Gumi Bukkuyum da zai anka Mahora Bakura Maradun, ya haɗi ya ce yanzu lokaci ne na siyasa wanda za a diba cancanta ɗan takara a tsaye da shi bisa ga cancanta, wanda ya ce mun ga ayoyi da iznoni da yawa ga jam'iyyar APC, wanda insha Allahu za a kauce ma wannan abu da aka yi a baya. To bisa ga wannan dalili, ni ban ce ni wanda nake ni nika goyon bayan shi ba ya cancanta, a'a, ko a tsaye da shi, a diba a aza ga skelan awo a gane shin wani mutum ne yake da ɗimbin matasa tare da shi, ya na ɗaya kenan. Wani mutum ne za a same shi a koda yaushe ba a taɓa ji ne da wani abu da za a ce ya yi jagoranci wajen cin mutunci ba. Sani tun daga kariya ta siyasa har zakwa yanzu babu wani mutum guda guda mahaluki wanda zai ce Sani ya yi jagoranci an ci ma wani babban mutunci a jam'iyyar APC, ko kuma an ba shi saƙon wani mabiyi ga jam'iyyar APC ya riƙe. Hasali ma ni ina tausan Sani, tunda daga lokacin da Sani ya fito takara zakkuwa yanzu, ni in na ga kuɗin da yake kashewa sai in ce to ni gaskiya ko ni ka bi ɗan youth leader ba zan iya kashe wannan mukami ba don takarar youth leader. Sai ce ma mai Islam, ai ba kuɗin nika dibi ba, in menene makoman matasa? Wanda yanzu matasan jam'iyyar APC ina yaba musu bisa ga an haɗa gwamnati shekara 2, amma babu wani mutum guda matashi wanda ka amsa suna matashi wanda yake da mabiya kuma ya taka muhimmiyar rawa ga jam'iyyar APC wanda ya bar jam'iyyar APC. To irin wayannan abubuwa su ne shi mai girma ɗan takarar shugaban matasa na jam'iyyar APC ya duba, ya ce to ya kamata hito takarar shugabancin jam'iyyar APC domin wayannan matasa a samu musu abun yi. Wanda wannan shine ƙudurin shi ɗan takarar shugaban matasa na jam'iyyar APC, wanda matasan jam'iyyar APC bisa ga yadda suka riƙe amana, wanda ni ina mamakin idan ma ni ga wani ɗan jam'iyyar APC wanda babu wani takamaiman taimako da ya samu a matsayi ne na matashi daga shugabancin matasa, amma sai ka ji ya ce mai ni har yanzu ina nan APC. To waɗannan matasa su ne Sani ya diba kokensu da kuma ƙoƙon baran da suka kawo gare shi na heto takara, ya ce insha Allahu zai tsaya takara, wanda idan Allah ya bashi nasara ya samu wannan kujera, ƙudurin Sani na farko zai samu matasa abin yi, wanda yake zai iya kabu-kabu a shige gaba a samu mashin a bashi, wanda ya iya faci a buɗan mai sana'a ya faci, wanda ya iya walda, ko duk dai sana'ar da matashi ka iya yi wanda zai dogara ga kai ne. Sani yana son ya kashe cewa a matsayin mutum na ɗan takara ko wanda aka zaɓa, idan ya zo ga jihar Zamfara wanda zai ga matasa sun taho sun yi mai cincirundu bakin ƙofar gida ne. To insha Allahu nan gaba idan Sani ya riƙa za a nemi wannan abu a rasa, wanda yana ɗaya daga cikin abun da ya sa matasa suke samun saɓani da waɗanda suke biya ga siyasa. Baka kira matasa ba, ko da za ka tashi da sahe ba a san yanayin da ka tashi da kai da iyalanka ba, ko kuma daga wani abu na bakin ciki. Don harkar yau da kullum akwai farin ciki kuma akwai bakin ciki. Ka tashi wani ya ɓata ma rai, ko da za ka hito ka ga matashi fiye da 50 ƙofar gidanka. To daga lokacin zuciya ba ta da ƙashi, kana iya ka furta mu matashi wani abu da rai ne zai ɓaci. Amma idan matasa suna bisa harkar kasuwancin su, waɗanda ka son karatu suka koma karatu, to na tabbatar daga jihar Zamfara za a bi waɗanda za su banga siyasa ma a rasa. Harkar siyasar jihar Zamfara, shi Sani ya hito nema ne ga Allah, Allah shi ka ba da mulki, amma nema wajibi ne. Bata cancanta a ce wai dan Sani yana neman shugabancin matasan jam'iyyar APC ba dole sai ya samu. A'a, ba shi ya fito ko a mutu ko a yare ba ne, ya hito nema ga Allah, Allah shi ka baya yawa. Ni na tabbatar da babu wani mutum mai kyakkyawan ƙuduri da manufa.
Ga matasan jam'iyyar APC kamar Sani, ba wai don ina tare da shi ba. Ni ina jin ɗaiɗaikun mutane da matasa irin ra'ayoyin da suka faɗi a kan shi, wanda ko shekaran jiya akwai wani mutum da ya kira ni daga Abuja ce man tsarin da Sani ya hito da shi ya yi daidai na tuntuɓan shugabanni domin neman shawarwarinsu. Sani bai ta'allaka takara ta ga kowane shugaba ba, a'a, shi ya ta'allaka ta ga Allah. Allah shi ka badawa, in Allah ya bashi ya gode, in kuma Allah bai bashi ba, Allah ya yi sanin abin da ya cancanta gare shi ya mai musaya gare shi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.